Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 29. Ta yi wata magana, sai dai kuma shi bai rage muryar ba wajen ba ta amsa. Don haka na gane abin da ta ce mishi. Asabe kuma, in zo in auri Asabe? To a kan me? Ai dai ka san ba fin ta komai ta yi ba tunda ita Asabe ma ga ƙirji a cike ga mazaunai ga diri. Ita wannan ai haka singul take, tsawo ne kawai kamar sanda. Ya yi tsaki ya ce, ai duk a banza, gara ma singul ɗin. Ita Asabe in ita nake so ai ta san inda zan same ta. Ba ni kuɗina kawai. Ranta ya ɓaci da jin maganar tashi. Cikin yanayin fusata sai ta ce mishi, kar fa ka ce za ka yi min wulaƙanci, ina bin ka cikin sauƙi kana sake baki kana caɓa min magana da wasu leɓɓanka masu kama da saukar markaɗe. Nawa ne kuɗin naka? Ya gyaɗa kai, wayyo Allah, Allahu akbar, yanzu wannan leɓɓan da aka yi ma sharri ai irin nawa ne masu kama da saukar markaɗe. Kun ji fa wai leɓɓa kamar saukar markaɗe, ai kun ga an kashe mutum. Kai, Allah ya sa mu dace. Ku yi haƙuri, yau farin ciki nake, ƙanwata ta haihu, shi yasa za ku yi ta jin karatun naku yau nan an yi can in an yi can. Haka nan kuma zan muku insha Allahu, kuma haka za ku saurare shi da ikon Allah. Allah ya sa mu dace. Ya gyaɗa kai nuna alamar gamsuwa da jin maganar tata. Cikin natsuwa ya ce, ba su da yawa, kawo min su in tafi in bar maki gidanki. Jaka 7 ne. In ban da Baba Lantana a zaune take sanda ya ambaci jaka 7 ɗin nan wataƙila da ta faɗi ƙasa wanwars saboda tsananin kaɗuwar da ta yi. A'a, jaka 100 za ka ce ba jaka 7 ba. In ka tsaya a jaka 7 ma ai sharrin ka bai kai sharri ba la'ananne. Tsoho kawai matsiyaci. Da ma abin da ya sa ka zo ka ce in baka ita kenan, don ka samu damar ƙulla min sharrin da ka daɗe kana son ƙulla min, to ba ni da su, ban ma san su ba. Nan take kuma ta soma rusa wani irin kuka. Ban yi mamakin ganin gigicewar Baba Lantana kan ambaton kuɗin da Alhaji na Lami ba, saboda a wancan lokacin, jaka 7 ɗin ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuɗi ne da ake iya siyan gida da su, kuɗi ne da ake iya biyan aikin hajji da su, har a je a karɓi guzuri na zunzurutun kuɗi dalar Amerika 1,000 a can ƙasa mai tsarki. Haka nan, ko da ban san abin da yake tsakanin Baba Lantana da Alhaji na Lami a kan maganar kuɗi ba, to na san shi na Lami zai yi wuya ƙwarai in yana da kuɗin da suka kai jaka 7, balle ya iya ba da su, saboda bai da kamanni wanda ya mallaki irin waɗannan kuɗaɗen.
Yanzu nan ban da fam 50 ɗinka guda uku da ka bani ka taɓa kawo wani abu bayan nan ka bani? Sai da ya ƙara juya mata ƙeya kafin ya ce, fam 50-50 sau uku wasa ne? Tun da kika ambaci waɗannan da bakinki ai sauran ma za ki fito da su. Ai kin yi ƙoƙari, ni kam ma ai duka na yi za ki ce ban taɓa ba ki komai ba. Kuma in ma iyakar abin da na ba ki kenan to zaman nawa suka yi a wurinki? Da a wurina suke ina ta juya abina da yanzu nawa suka zama? Sannan dukan tsiyar da kika sa aka yi min fa a nawa dukan yake? Nawa kuma na kashe wajen yin jinyar kaina? Danƙwala-danƙwalan kajin da na rinƙa sayowa ina kawo muku kuna ci ke da mijinki, da su lemun gwangwani da na kwalaye fa su a nawa suke? Ko kina nufin za ku ci bilis ne? Sannan kwana nawa ne ban fita kasuwa ba a dalilin jinyar? Zan ɗau asara ne? Ai ke ma kin san riba na fi ganewa ba na fahimtar asara. A fusace ta ce mishi, to asara kam sau nawa ka yi ta a rayuwarka? Babbar sana'ar ka fa daudu ne. Ya maza ya ce, yauwa ga kuɗin ƙulla sharri da ɓata suna, ai a haɗa lissafi. Komi na yi a rattaba wuri ɗaya, don haka ki ba ni kuɗina tun muna shaida juna da ke cikin mutunci, tun ba mu kai ga wulaƙanta juna a bainar jama'a ba, don ba zai zamo min komai ba, in kai maganar gaban alƙali, in kira masu shaida zur mu yi lada da su, su je su yi rantsuwa su yi min shaidar gaban alƙali. Ya karɓar min kuɗina in biya su, ni na yarda ma in bar musu kuɗin duka su cinye, zai fi min daɗi a kan a ce na bar miki su. Fita min daga gida. Fita tun ban kira yara sun zo sun naɗa maka dukan tsiya ba. Ta yi maganar cikin wani yanayi da ke ƙara bayyanar da tsananin ɓacin ranta. Ya yi murmushi. To ai gara ki hanzarta yin hakan, kin ga inda sai na tafi neman shaidar zur kafin in samu biyan buƙata a kotu, sai ya zamo ba sai na yi hakan ba, zan samu. Don haka zan sake gaya miki, ba ni kuɗina da na gaya miki jaka 7. Ko kin san tun da na ambace su zan karɓe su, ai kin san ni sarai ni ma na san ki. Ni da ke kar ta san kar ne. Kin san abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Ya rantse da kwaron kwatsa da aradu Ta matsatsaku in ba ki ba ni kuɗin nan ba, ya gyaɗa kai ya nuna alamar wani babban abu zai auku. Ko yanzu ɗin nan in gaya miki, babu fa inda za ni sai kin ba ni, don ba zai zame min komai ba in kwana a kan gadon da mijinki ke kwanciya, irin kuma tsakaninku, bari ma ki gani. Ya yi maza, ya miƙe ya nufi hanyar shiga ɗakinta. Ita ma ta yi maza ta sunkuci taɓarya ta je gaban shi ta tsaya. Kashe ni kenan za ki yi da kika sunkuto wannan shegiyar taɓaryar kamar za ki kashe maciji. Ai gara maciji da kai na Lami, ai kai tsohon banza ne tsohon najadu, wanda ya tsufa bai san ya tsufa ba. Kullum kai kenan kana rufe fuska da jiki da shuri, don na kashe ka ai babu abin da zai faru. Shigowa ka yi cikin gidana waɗanda suka san ka kuma sun san mugun iri aka rage. Shiga ɗakin ka gani. Yanzu in ban nuna maka kai ɗin lalataccen tsoho ba ne matsiyaci. Cikin duk zagin da Baba Lantana ta yi mishi da lura babu abin da ya fi tsaya mishi a rai irin cewar da ta yi mishi lalataccen tsoho, don abin da ya fi nanatawa kenan. Ni ne lalataccen tsohon? Wato ni ne tsohon kuma ma lalatacce. Yanzun nan ni tsoho ne? Ta yi maza ta ce na banza ma kuwa. Ganin da ya ta fara yi mishi cin mutunci irin wanda bai zata ba ya sa shi hanzarin fara ƙudundumar ta yana rantse-rantse. Sauƙin abin ma shi ne yana jin tsoron ɗaga murya don gani yake tamkar in yaran unguwa suka gane shi ne za su shigo su same shi a nan su ƙarasa aikin da suka fara. Amma duk da haka sai da suka kacame suka haura sama suka sauko. Sai kuma na ji su suna daidaitawa a kan yadda za su yi su warware lamarin a tsakaninsu ba tare da wasu sun ji maganar ba. Da kanshi ya ce ya yi mata ragin jaka 2, ta nemi 5 ta ajiye mishi. Amma babu sauƙi a haka. Don kar ta ga ya yi mata sassauci ta ɗauka ko tsoro ne. Yana dai so ne kawai su rabu lafiya saboda darajar tsohuwar sanayya ba a san inda za a sake haɗuwa ba. Kai kam ba na fita in sake haɗuwa da kai a ko'ina har abada kuma. Ya ce to ai shi kenan. Ni kam ai duk mutumin da na sani ba na yarda mu yi rabuwar banza ni da shi, don ban san abin da gobe za ta haifar ba a tsakaninmu. Na tafi zan dawo bayan kwana 2. Ina fata in na zo zan samu kuɗina a ajiye. Bai jira amsar ta ba ya sa hannu ya gyara rawanin shi. Ya sa kai ya fita ya bar gidan. Yana fita daga gidan, yanayin Baba Lantana ya sake canzawa. Kana ganin ta za ka gane ta tsunduma cikin wani irin al'amari da ita kaɗai ta san abin da take ji. Maimakon ta ja bakinta ta yi shiru ko don ta huta gajiyar cacar bakin da suka yi ta yi da na Lami, sai kuma ta shiga kurme-kurmen ashar da tsine-tsine, wanda yawanci ni take yi wa. Wannan tsinannen aure da me ya kama? Haka kawai ni ban ci nanin ba nanin za ta ci ni. Jaka 5, to jaka 5 ina ya ganta? Ta sake rushewa da wani sabon kukan. Wataƙila Sallau ya gaji ne da ji ko ganin abin da ke faruwa, ya sa shi buɗe bakin shi ya ce mata, to wannan abin duka Baba ai ke kika jawo wa kanki. In ba haka ba, yaushe aka yi haka? Ba fa ke kika haifi yarinyar nan ba. Da ya ce ki ba shi ita ai sai ki gaya mishi ta baki ke ba taki ba ce. Amma ba ki yi haka ba sai kika je kina ci mishi kuɗin shi kina shirya yadda za a yi a ba shi ita ba tare da kin nemi haɗin kanta ba. Ita gaskiya ai guda ɗaya ce, daga ƙinta kuma an ce sai ɓata. Mai kwaɗayi kuma kowa ya san yana tare da wulaƙanci. Yanzu wannan jaka 5 ɗin ban ji ƙarshen zancen.
Sai na ji saukar mari mai ƙarfi. Bai sake cewa komai ba, haka nan ita ma. Washegari da safe babana ya yi shiri zai fita kasuwar tumatirin shi. Ni ma na yi maza na zo na tare shi da abin karyawar shi da na shirya. Misali wanda kunu ne kawai sai 'yan ƙosan da ba su da wani yawa. A dalilin ina tattalin kuɗin da ke wurin nawa saboda sun kusa ƙarewa. Ban kuma hango wata hanya ta zuwan wasu ba sai dai addu'a kawai da nake ta yi na neman rufin asiri wurin Ubangiji. Yaya nake ganin ka wani iri haka Baba? Na yi mashi tambayar saboda yanayin da na gani a tare da shi. Jikin nawa ne ba na jin daɗin shi, ba ni da ƙarfi. Ina kuma ganin wasu abubuwa kamar 'ya'yan sama suka yi mini yawo a idona. 'Ya'yan rana suna yawo Baba, ba jinin ne ya hau ba? Shi ne ba za ka gaya min ba za ka yi ta zama da ita a haka? Na soma yi mishi kuka sosai. A'a to mene ne in na tafi nan? Na kalle shi kafin na ce mishi to Baba, amma in ka je kasuwa ka je ka faɗi fa, ai ka bar fitar kawai ka shiga ɗaki ka yi kwanciyarka. In ka ji sauƙi gobe sai ka je. Bai yi magana ba na ɗauke kwandon tumatirin nashi na je na adana. Ya yi min magana a hankali, to in na kwanta me za a ci a gidan? Tana daga ɗaki ta yi maza, yauwa gara dai kai da kanka ka yi mata wannan tambayar ta baka amsar.
Na kamar ban ji ta ba na ce, to in babu abinci a gida Baba sai ka je kana jiri a cikin mutane, kana faɗuwa suna kwaso ka suna kawo ka gida. Lafiyarka ba ta fiye mana komai ba. Na soma kuka, saboda yawan ciwon nashi yana ɗaga min hankali. Lokacin da kake da shi, ai ciyar da wanda ya kamata da ma wanda bai kamata kake yi ba. Yanzu kuwa da baka da shi sai kowa ya yi haƙuri, wanda ba zai yi ba kuma ya san abin da yake ciki. Ke na ce za ki zage ni ne? Na ce ba zan zage ki ba amma kuma ba zan bar ki ki tura min uba cikin halaka ba ina kallo. Shekara da shekaru ya yi yana kawowa, don yanzu bai kawo ba kuma babu mai takura mishi. Je ka ka kwanta ka ji Baba. Ta yi maza ta ce to ba dai ɗakina ba, don ban ga yadda za a yi namiji ya kwanta min a gado zankaɗeɗe ba don taƙamar zuciyar shi ta mutu. Na sa hannu na buɗe ɗakin Sallau ya shiga. Kwanta kan shimfiɗar shi. Cikin raina na tabbatar dama can dole ce kawai za ta fitar da shi, amma ba daɗi yake ji ba. Yana kwanciyar na sake ɗaukar kwano na je na siyo waina da miya. Na kawo mishi ya ci ya ƙoshi har ya rage sannan na kawo magani na ba shi, kamar yadda likita ya gaya min. In tafiyar shi ƙalau ya sha sau ɗaya, inda alamar motsawar jiki ya sha sau biyu. Kafin na zo ganin shi, ya kurkure baki ya gyara ya kwanta. Ni ma na dawo ɗakina na cinye Masar da ya rage na wanke kwanon, na kife kafin na ci gaba da harkokina. Ina ɗakina a kwance ina sauraron farkawar babana, sai na jiyo Baba Lantana tana kiran Sallau da Asabe, wai su je su karɓi abincinsu ta gama girki. Na tashi na je na ɗauki kwano na kai mata a zuba wa babana. Nan in kai mishi nashi. Wani irin lalataccen kallo ta yi min kafin ta ce min, yana daga kwancen ne zan rinƙa yin girki ina ba shi, yana kalmasa baki yana lamushewa, ba ya ce ba shi da lafiya ba, mai ciwo yana cin abinci ne? Na zuba mata ido cikin tsananin mamakin kalaman nata, kafin in ce mata komai sai ta ci gaba. Ai ba ni ce zan ciyar miki da shi ba, ban yi miki wannan alƙawarin ba. Duk randa kika sa shi ya kwanta a gida ya ƙi zuwa kasuwa to ni kuma babu shi a abincina. Kin gani ma don ki ƙara sanin ban yi da shi ba. Kin ga barkono ga farin magi ga gishiri duk a ciki na zuba. In kuma ke ce za ki fake da shi ki ci to ban yi niyya ba, ni ba baiwarki ba ce. In kin kalle ni kuma za ki gane ni ba matar da za a mayar baiwa ba ce. Ban san yadda aka yi ba na ji bakina ya kama ce mata, to me kike da shi da za a ce ki ciyar da Baba? Na ce mai ciyar da miji in ya rasa ai babbar mata ce wacce ta san rama alheri da alheri ba mai ci ta goge baki ba saboda butulci. Ina faɗin hakan na ga Asabe ta fito daga ɗakinmu da gudu, tana tambaya ta za ki zage ta ne? Tun kan in amsa Baba Lantana ta soma kuka tana faɗin, to zagi kuma na nawa? Ai ta riga ta zage ni. To masu saurare, bari mu.